Ba mu gani. Eh? A fara ko? Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa, amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin wannan da an kashe ta ne tun da ƙara ma take. Yau muna 29 ne ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara 2023. Kamar yadda muka gama daurar da ta shafi abin da ya shafi auren mutu'a a rashin dacewarsa da musulunci, wannan kuma muka yi alkawari cewa wannan ranar za mu dawo don mu ɗora. Kamar yadda muka sanar da mutane cewa wannan santa, wato santa ce da aka abin nan ɗinta don karantar da mutane addinin musulunci. Wannan markazi na al'imamu Ahmad a wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, nan inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi. Wannan shine zama na farko, kuma ba karatu ba ne da za mu yi shi a gurguje kawai. Manufarmu muna so ne a sauke littafin. A'a, za mu kalli abin da ake ciki yanzu wanda ya yi muɗabaka da waƙi. Shi yasa sunan littafin shine Hikamu, hikimomi, wa fawa'idul ibtila, da kuma fa'idojin da yake sawa Allah ya dinga jarabtar mutane, sannan da kuma wa asbabu sabar alal bala, da sababin da ke sa mutum ya haƙuri akan masifa ko jarrabawa ko bala'i lokacin da wa'annan ɗin suka zo. An gane? Sannan abin da zai biyo bayansa shine ma yuhawwinu alal mubtala, lokacin da ka samu kanka cikin jarrabawa ko kika samu kanki cikin jarrabawa, menene abin da zai dinga sauƙaƙa miki ki samu ita jarrabawa ɗin? Kafin mu shiga cikin littafi ka'in da na'in, bari zan kawo muku abubuwa guda biyu wanda a kansu nake so zan yi gini. Malamai ko uku sun faɗa, za mu tarar da shi a cikin littafi, cewa sababin da ke sa Allah ya jarrabi ɗan adam da matsaloli a rayuwa, idan kuka gansu, ɗayan uku ne. Akwai waɗanda za ku ga ke kin san ke mutu ne kirki ce a rayuwarki, baki ma Allah manya-manyan laifuffuka ba, amma sai ki ga yana ta jarraba ki da matsaloli nan da can, nan da can. To irin wannan da yake samun annabawa da kullasul mu'min, masu tsantsar imani, to yana yi ne don ya daga darajar su da wannan jarrabawar duniya da lahira. Sannan nau'i na biyu, akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki zai dinga jarrabar su da matsaloli a rayuwarsu, yau matsala, gobe matsala, jibi matsala. To ta yiwu akwai laifuffukan da kika yi ma Allah ne, Allah bai so a je lahira ya ƙabalce ki da laifin, ma'ana bai so a je lahira ya miki azaba da laifin da kika yi a duniya, to sai ta bijiro miki da matsaloli a rayuwar duniya. Yau ki haɗu da wannan masifar, gobe wancan masifar, gata wancan masifar, har ya zamanto ki haɗu da Allah subhanahu wata'ala babu kowane irin laifi da zai kama ki da shi. Sannan sai na uku, akwai wanda za su yi ma Allah subhanahu wata'ala laifi, ya musu uquba a duniya kafin a je lahira ya musu uquba. Ta wannan nau'in kan muna roƙon Allah ya tsare mu da shi. Ƙissa ta farko ita ce ƙissa ta Ashabul Janna. Ashabul Janna, malamai na tafsiri suna kawo sababin nuzul na dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan maganar.
Lokacin da mutanen Makka suka ƙi karɓan gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da ita daga gurin Allah, suka kangare, wasu suna ganin suna da kuɗi, suna da arziki, shine dalilin da yasa suke faɗa da manzon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu inna balaunahu, wallahi sai mun jarrabe su, kama balauna ashabal jannati, kama yadda muka jarrabe ma'abuta gona, idh aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa da Allah cewa la yuslimunnaha musbihi, wallahi sai sun je sun girbe amfanin gonansu da asassu ba. Ita wannan gonar an ce wani babban mutum ne mai arziki yake da ita. Idan ya noma abinci sai ya kasa abincin gida uku, sai ya ɗauki kaso na ɗaya sai ya ajiye wa iyalan shi don ciyar da su yau da gobe. Kaso na biyu sai ya siyar da kuɗin, sai ya sa a aljihunsa don hidimar yau da gobe. Kaso na uku ma sai ya rabawa mutanen gari abincin. Da wannan kaso na ukun da yake rabawa mutane, da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake tsare dukiyar. To shi kuma ɗan adam dama Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi idan la amsaktum khashiyatal infaqi. Kun ga duk taskokin nan na Allah da kuke gani, wallahi da a ce ɗan adam za a ba su, to sai ya ji tsoron ya ɗauka ya ciyar, saboda yana ganin idan ya ciyar kamar talauci zai yi. Allah sai ya ce wa kana da insani qatura. Daga jin qatura kun san muguwar bakar ruwa ce wacce ba ta da kyau. To sai suka ce to in Allah ya yarda duk ran da babansu ya mutu, to wannan abin da ake yi wai ɓannar dukiya ake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an daina. Kuma suka ƙudiri hanniya akan haka. Ana nan sai baban sai ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, ga shekara ta yi, an yi amfanin gona, lokacin girbi ya yi, za a je a girbo abincin. To shine lokacin da suka yi rantsuwa da Allah, shine idh aqsamu, sanda suka yi rantsuwa da Allah cewa la yuslimunnaha musbihina, wallahi sai sun je da asuba sun sara amfanin gonan. Kuma da suka tashi zuwa, Allah ya ce wala istasnu, ko istisna'i ko insha Allah ma ba su ce ba. Kafin su tashi daga bacci asuba ma ta yi, Allah sai ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai Allah ya tura mala'ika ya kewaye gonar, ya cinna ma wutar gonar wuta, suna bacci. Fa asbahat kasari, sai gonar ta waye gari ta koma kamar wani yankin duhun dare. Fatanadau musbihina, da asibati sai suka kira junansu isu isu cewa ani gudu ala harsikum, mai san mako mu je mu girbe amfanin gonan nan, in kuntum salimina, in dai za ku yi girbi to lokaci ya yanzu ya kamata a tashi a tafi. Fantalaku, suka tashi, wahum yatakhafatuna, alhalin suna ɓoye wa mutanen gari, ba ma sa so a san sun fita. Da suka tashi, sanda za su fita, cikin abin da suke faɗa wa junansu cewa suke Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, duk wani miskini da kuka san babanku na taimaka mai, to wallahi kar ku kuskura ku bari ya shigo gonan nan yau. Allah ya ce wa gadau, suka waye gari ala hardin qadirina, akan wata irin ruwa baka muguwa wacce suke da iko a kanta. Suna zuwa, falamma ra'auha, gonar da suka bari ga abinci, sun san lokacin girbi yayi, sun zo girbi, suna hangota sai suka ga ba su gane gurin ba. Yanzu a ce kin ban nan gurin yau da yamma, da safe kina zuwa sai kika ga duk ba gidajen nan, an rushe gurin ya zama filan. Ba dole za ki tsaya kina mamaki wai ko anya unguwar da na shigo ce jiya kuwa? To gona ta koma kamar wani yankin duhun dare. Shine falamma ra'auha qalu inna ladalu, suka ce wai ko dai mun ɓace hanya ne. Suka ce kai bal maharu maharu, abin da muka zo mu girbe ne na amfanin gona shine aka haramta mana mu kanmu. To qala usatuhum, lokacin ne sai babban cikin su ya ce alam aqul lakum, dan Allah dama ba sai da na faɗa muku ba nace laula tusabbihu, me yasa ba za ku tsarkake Allah cikin abin da ya baku na dukiya ba? Qalu, abu na farko da suka fara yi shine suka ce subhana rabbina inna kunna zalimin, sarki ya tabbata ga Allah, lallai mu mutane ne azzalimai. To shine na faɗa a nan gurin, na ce duk yadda kuke ganin a yanzu wata za ta shiga matsala ta rayuwa tun daga ran da mamarta ta kawo ta har ta bar duniya, a ƙa'idar tsari na jin daɗi na rayuwa, yanzu wacce ta saba rayuwa Misali, a ce muku a cikin AC ko da yaushe, a mota AC, a gida AC, sai rana ɗaya kawai aka ɗauke ta aka kai ta inda yake sahara ne, akwai mugun tsananin zafi, babu AC a gurin. To wajen shan wahala ba za ku haɗa wacce dama ba ta taso a irin wannan rayuwar ba. Haka ne? To sai ku duba ku gani, Annabi Adamu yana aljanna, ba ƙarshen jin daɗi ba kenan? Sai aka ce ya sakko daga aljanna ya dawo duniya. Hanyar warwarewa farko matsalar tsakaninsa da Allah cewa iqala rabbana zalamna anfusana. To su ma wa'annan abin da suka fara yi shine da suka fahimci an fada matsala, qalu sai suka ce subhana rabbina inna kunna, sarki ya tabbata ga Allah, wallahi mun zalunci kanmu, an yi zalunci. To yanzu matsalar ƙasar nan an kasa gane laifin waye. In ka samu mata su ce laifin maza ne, in ka samu maza su ce laifin mata ne. Har ma wani kirari mata suke da shi, duk matar da ta ce namiji uba ne sai ta mutuwa mareniya, haka aka ce. Kaga mace ta zo social media ta faɗa ta ce duk duniya ba wani namiji mutumin kirki, su kuma masu kwamen sa fara ce to ki fara sa har da ubanki shine lamba ta ɗaya. Haka za ka yi ta gani, talakawa su ce laifin shugabanni ne, shugabanni su ce laifin talakawa ne. Wa'annan a ce laifin 'yan siyasa ne, a ce laifin malamai ne, a ce laifin jami'an tsaro ne. Sai ya zama an samu abin da Allah yake cewa fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamu. Yanzu sashi ya fuskanci sashi, kullun zargin juna ake, kullun zargin juna ake kowane ɓangare. To da haka su kalu sai suka ce ya waila na kai to inna kunna tsagi, lallai mu kan mun yi dagawa, amma asa rabbuna, Ubangijinmu ya yi kusa an yi bujilana khairan minha inna ila rabbina ragibu. Duk da mun yi hasara zai iya musanya mana abin da ya fi wannan alkhairi, saboda abin da ke gurin Allah muke kwaɗayi. Sai Allah ya ce musu kadhalikal azabu, wannan abin da kuka gani azaba ce ta duniya don ku dawo ku gyara, amma wal azabul akhirati akbaru, azabar lahira in ba ku dawo kuka gyara ba to tafi girma, inda a ce mutane sun san abin da za su tarar a gurin Allah. Wannan na kawo shi ne a matsayin muƙaddima don ku fahimci yadda al'amura suke tafiya. Abin da zan cike da shi ƙissa ce ƙwaya ɗaya, tana da abubuwa na ban mamaki. Al'imam Ibn Hibban ya kawo a littafin sana'ar Thiqatu labarin wani mutum ana ce masa wato a Abu Qilaba Aljurmi. Al-imam al-Auza'i yake faɗa cewa haddathani hakimun min al-hukama'i, ya ce wani malamai daga cikin malamai masu hikima ya bani labari cewa marattu bi arishi Misra, ya ce ya wuce ta ɓangaren Misra, wa ana uridu ribata, ina so zan je ribaɗi. Ribaɗi shine kaman tsara boda inda ake tunanin makiya za su afko wa musulunci. Yace ina zuwa wani gurin fa'ida ana bi rajulin fi mazallatin, sai na ga wani mutum cikin inuwa. Qad zahabat aynahu wa yadahu wa rijlahu. Mutumin da na gani cikin inuwan nan ba shi da hannu, bai da ƙafa, sannan bai da idanu. Bayan ya rasa hannu da ƙafa babu idanu, sannan wa bihi anwa'ul bala, kuma akwai wasu nau'i'ika na cututtuka na bala'i tattare da shi. Yace amma ko da naje na samu mutumin nan cikin inuwa, wa huwa yaqulu, alhalin yana faɗa yana cewa alhamdulillahi hamdan yuwafi shukuraka bima an'amta alayya wa faddaltani ala kathirin min khalqika tabdila. Yana roƙon Allah ya taimake shi ya gode ma Allah akan ni'imar da ya masa, kuma a haka yana ganin cewa Allah ya fifita shi a cikin halittu da yawa. Sai ce faƙultu, sai na ce la'anduranna a shay'un ullimahu aw ulhimahu ilhama. Yace wallahi mutumin da ke wannan magana sai na je na kalle shi, shin wani abu ne aka sanar da shi ko aka yi masa ilhama? Faƙultu, sai na ce ala ayyi ni'imatin tahmaduhu, ya ce akan wace ni'ima na ga kana gode ma Allah? Yace fa wallahi ma ara shay'an min al-bala'i illa wa huwa bika, ban ga wani abu da Allah ke jarraba ɗan adam da shi ba face sai da Allah ya jarrabe ka da shi.
Amma tare da haka na ji kana cewa wai Allah ya ƙarfafe ka ka gode masa akan ni'imomin da ya maka. Faqala, sai ya ce, ala tara ma qad sana'a bi? Kana ganin yadda Allah subhanahu wata'ala ya da ni a haka ko? Yace eh. Sai ya ce, fa wallahi law arsala as-sama'a alayya naran fa aharaqatni, da Allah zai sako wuta daga sama ta kona ni, wa amara al-jibala, Allah ya umarci duwatsu su niƙe ni, wa amara al-bihara fa garraqatni, sannan Allah ya umarci teku ta zo ta nutse ni. Yace masa, ma zittu lahu illa hamdan wa shukura. Yace in dai Allah ya bani bakin da zan buɗe in yi ambatansa da shi, ya ce to a lokacin babu abin da zan ma Allah da bakin sai dai in gode masa kuma in yaba Allah din. Sai ya ce, walakin li ilayka haja. Sai ya ce masa, sai dai ina da wata buƙata yanzu. Yace, me buƙatar ka? Yace, nan gurin da nake da ka zo ka same ni, da akwai wani yaro tare da ni. Wannan yaron shi yake bani abinci, shi yake min alwala, shi yake min kaza, shi yake min kaza. Yace yau kwana 3 ban ga yaron nan ba. Da Allah ko zaka taimaka ka nemo min yaron nan? Sai ya ce masa, ai bana tsammanin yanzu akwai wani ɗan adam a duniya idan aka taimake shi za a samu lada a gurin Allah kamar taimakonka. Ya ce bari in je in nemo maka yaron. Ya ce ya tattaka ya yi step ba yawa. Yaron da ya ce nemo mai kawai yana zuwa sai ya ga zakoki sun cin yaron saura ƙasusuwa. Ya ce to daga nan sai fara tunani, wannan mutumin idan ya dawo to ta ina ma zai fara mai magana. Ya ce ina kan hanya kafin in karaso gurin shi sai kissar Annabi Ayyuba sai ta faɗo min a zuciya. Da na zo na mai sallama ya amsa, sai na ce masa, bawan Allah, ya ce kana da labarin Annabi Ayyub kuwa? Ya ce yana da labarin shi saboda na karanta a Ƙur'ani wanda Allah ya ce, wa Zakariya wa zakur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nisbin wa azab. Ya ce to da Allah ya jarraba Annabi Ayuba da matsaloli yayi, sai ya ce wajadahu sabiran shakiran. Allah ya samu Annabi Ayuba ya yi haƙuri kuma ya gode ma Allah. Sai ya ce masa, to kai ma ɗanka da ka ce in nemo, na je ga yanayin da na same shi, kai ma kai haƙuri. Ya ce to daga nan mutumin bai ɗauki tsawon lokaci ba sai wani irin ƙara daga nan kawai sai ya cika, sai ya koma zuwa ga Allah. Ya ce a wannan daren, ya ce ina tsaye akan gawarsa ina kuka, sai ga wasu mutane sun zo, sai na ba su labarin abin da ya faru. Sai suka dudduba suka ce, baka san wannan ba? Sai na ce a'a, ban san shi ba. Sai suka ce masa, ai wannan Abu Kilaba ne, ɗaya daga cikin ɗaliban Anas ɗan Maliku ne. Suka mai wanka suka binne shi. Ya ce na koma a wannan daren da muka yi masa jana'iza, sai ne mafarkin gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi alkiyama. Ya ce sai mutumin da na gan shi babu hannu, babu ƙafa, babu idanu, ga nau'ika na jarrabawa na bala'i tattare da shi, sai na gan shi a cikin wata shiga ta bambanta da ta raguwar mutane. Sannan sai na gan shi a cikin aljannar da ta bambanta da ragowar aljannar mutane. Sai na tambaye sa, sai na ce masa, alasta sahibi bil amsi? Dala ba kai ba ne abokina da muka haɗu da kai a duniya na ganka cikin wancan kamar? Sai ya ce masa, eh, ni ne. Kuma lokacin da ya gan shi, ya gan shi yana riƙe da wata fila haka daga cikin filoli na aljanna yana tsaye. Ya ce masa, ni ne mana. Sai ya ce masa, to ya aka yi ka samu wannan matsayin da ka bambanta da raguwar mutane a nan gurin? Sai ya ce masa, da abu biyu ne, bisabar inda bala'i wa shukuru inda raha. Idan Allah ya jarrabe ni da matsala in yi haƙuri, in kuma yi min ni'ima in gode masa ta hanyar aiki mai kyau. Kuna ganewa? To shi yasa Bahaushe ke cewa da matar kirki da abokin kirki duka ba za ku gane su ba sai an shiga matsala. So za mu tafi littafi yanzu kai tsaye. Wannan shine mukaddima abin da za mu fara da shi. A littattafan sun ƙare ne? To shi kenan, ba komai, sai gobe. Hikamu wa fawaidu libtila wa ma yuhawwinu ala al-mubtala. Wato hikimomi na Allah da kuma fa'idodin da ke sa Allah ya jarraba ɗan adam a rayuwa, Sannan da kuma abin da yake sa mutum ya samu sauƙi lokacin da aka jarrabe shi. Malam ya ce tamhidun, shimfiɗa. Inna alhamdulillahi ta'ala, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, muna gode ma Allah saboda Allah ya cancanta a gode masa. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa saboda ya cancanta a nemi taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa, Allah ka gafarta mana. Wa na'udhu billahi ta'ala, muna neman tsarin Allah ta'ala, min shururi anfusina, daga sharrin kawukanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma ayyukanmu marasa kyau. Man yahdihillahu, don mutumin da Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda zai iya batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya ba wanda, fala hadiya lahu, ba wanda zai iya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, Allah shi kadai yake, la sharika la, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, kuma ni ina shaida cewa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. Wala tamutanna, kada wanda ya kuskure ya mutu, illa wa antum muslimuna, fati yana kan tafarki na musulunci. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci wato matarsa daga wannan ran ƙwaya ɗaya, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah ya yada maza da yawa da mata da yawa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaye junanku da shi akan abu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai kiyayewa ne akan ku. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi maganar da ta dace. Yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara ayyukanmu, Allah ka gyara ayyukanmu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta zunubanku, Allah ka gafarta mana zunuban mu gabaki ɗaya. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk mutumin da ya bi Allah ya bi manzon Allah, faqad faza fawzan azima, to ya rabauta rabo mai girma. Fa inna asdaqal hadisi, mafi gaskiyar zance, kitabullahi ta'ala, littafin Allah. Wa khairul hadi, mafi alherin shiriya, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ita ce shiriyar manzon Allah. Wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, ababan da aka farar. Wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka farar da shi da sunan addini bid'a ne. Wa kulla dalalatin finnari, kowace ainihin wato bata tana cikin wuta. To shine malam yake cewa filibtila'i fawaidun azima, cikin abin da Allah ke kawo ɗan adam na jarrabawa a rayuwa yana da nashi fa'idojin masu yawa. Wa hikamun rabbaniya jaliya, da kuma hikimomi na Allah waɗanda suke ainihin wato manya. Na sha faɗa wa mutane nake cewa rashin sanin tsarin da Allah ya wa duniya shi yasa da yawa suke wahala. Akwai abu guda huɗu da Allah ya sa musu huɗu suna da kishiya, kuma ba zai canza ba. Daga lokacin da kika zo duniya ko ka zo duniya, dama ka san wane gida ka zo. Ka zo gidan da yake cike da matsaloli. Shi yasa farko wanda ka fara durowa dama da kuka kake zuwa. Idan mutum ya duro da kuka, hannunsa a dunkule, ya ɗauko gurace-gurace ya shigo duniya. Kana cikin wannan kukan baka ware ba, sai a samu ruwan zafi a tsumbula ka ciki. Kana cikin wannan kukan ruwan zafin baka ware ba, sai a nemo wata unguwar zoma, haka za ta samu cibiyar mutum ta datsa mai. Kaga ga bala'in ruwan zafi, ga bala'in an datsi cibiyar ka, kuma duka lokacin da ka zo duniya, don ka gane cewa ka zo gidan matsala ne. To wannan shine. To minha ma zahara lana, akwai abin da yake bayyana gare mu bil istiqra'i, ta hanyar bibiya yau da kullum. Wa ulima ma fihi min an-nu'ama'i, mun sani saboda abin da ke cikin sa na ni'imomi. Wa minha ma lam yadhhar, a cikin akwai abin da yake bai bayyana gare mu ba. Lakin dakara Allah biha fadlan gazira, sai dai Allah ya ajiye akwai falala mai yawa a ciki.
Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce mana fa'asa an takrahu shay'an. So da yawa za ku iya ƙin abu, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, kuma Allah sai ya kawo alheri mai yawa a ciki ya sa. Da haka duk sanda kika tasa abu ko ka tasa abu kana neman shi, akwai abin da kike tsammanin alkhairi ne, ki tasa gaba kina so ki samu, kuma alheri ne. Akwai abin da kike tsammanin sharri ne, ki tasa gaba kina gudun abin, ba kya so ki haɗu da shi, kuma sharri ne. Amma akwai abin da za ki tsammanin sharri ne, alheri ne. Akwai abin da za ki iya tsammanin alheri ne kuma sharri ne. Duka wannan yana iya faruwa. Shi yasa duk wanda ya zo gurina da matsaloli irin wannan, sai in ce masa a ƙa'ida irin waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala kake ba zaɓi. Shi yasa mace ko zaman aure ne abin ya ƙi mata daɗi, ta kasa gane yau kan abin, ba zuwa take ta nemi mafita ba wajen malaman tsibbu, wanda galibi yanzu shine abin da ya fi yawa. Allah zaki ba zaɓi wajen auren ya ci gaba ko kai ya ci gaba. Duk abin da ka nemi zaɓin Allah ya ɗora ka akan shi akan mafita, ba za ka yi da na sani ba bayan zaɓin Allah. Amma abin da kai ne ka je ka zaɓo kake ganin shi ne mafita, sai Allah ya cire taimakon shi akai ya bakka da abu. To wallahi yana aukuwa, za ku ga dole sai an shiga cikin da na sani, me yasa aka yi. To wannan kenan. Wa sadaqa alqa'ilu, wannan mai maganar yayi gaskiya, haisu ya kulu, lokacin da yake cewa idza ishtadda balwa, idza ishtaddat balwa tukaffafu birrada anillahi fadar radiyul muraqib, wa kam ni'matin maqrunatin bi baliyatin ala an-nas takfa wal balaya mawahibu. Yace idza ishtaddat balwa, idan musibu suka yi tsanani, to tukhaffafu, ana sauƙaƙa su ne, ka ji ka samu sauƙi, bin rada anillahi, ka yadda da cewa wannan hukunci ne daga wajen Allah. To a lokacin ne fazar radiyu, wanda ya yadda sai ya rabauta, almuraqib, wanda ke kiyaye ya Allah yake gudanar da al'amuransa. Sai ya ce wa kam ni'imatin maqrunatin bi baliyatin, ni'ima nawa ce za ku ga gashi ni'ima ce, amma Allah ya gwama ta da akwai jarrabawa tattare da ita. Kun fahimta? Ni'ima ce tabbas ba mai musu, amma Allah ya kawo ta ya haɗa ta da jarrabawa irin nata. Ku je ku tambayi duk waɗanda suke auren matan manya ne, za su faɗa muku su ma akwai nasu ƙalubalen. Akwai wanda aka ce fa ya tafiya da matarsa wani gari, ya manta ya baro ta a can ya dawo. Wallahi akwai wacce ta zo ta faɗa mun cewa mijinta in gari ya waye, saboda tsabar bi da lokaci, sai dai ta samu a falo ya ajiye takarda ta rubuta mai abubuwan da take buƙata. Ita kuma in ta zo ta karanta, ita ma ta rubuta bayan takardar, ta rubuta mai amsa. Shine wa kam ni'imatin maqarunatin bi baliyatin. So da yawa za ku iya ganin ga mutum kana ganin yana cikin ni'ima, amma kuma ita ma tana gwamar akwai tata jarraba wadda tata matsalar. Ko kun fahimta? Wato Allah ya kyala ɗan adam babu aiki a duniya fa, wallahi da wuya, da wuya. Da haka sai yake cewa alan nasi, da haka za ku ga wannan yakan ɓoyi akan mutane, alan nasi ga mutane, takfa wacce za ta ɓoyu ita wannan jarrabawa, amma wal balawa mawahibu. Kuma kana iya ganin gashi Allah ya jarrabi mutum, a cikin jarrabawar kuma akwai wasu baiwa tattare da ita. Shi yasa Larabawa za ku ji suna cewa li kulli madarratin nafi'a. Duk abin da za ku ga ya zo ya cutar, to kuma a daidai lokacin kuma yana da nashi amfanin. Wayannan su matso nan saboda waɗanda ke ciki ke wajen matan su samu su shigo. Kai ku dan matso nan ne. Idan qila lakum fil majalisi fafsahu. An fahimta ai. To akwai wannan, dole sai mutane sun gane wannan. Idan Allah ya baka babban matsayi, za ku ga zaman ofis da mitin kaɗai ya ishe ka wallahi. Baka gama da wa'annan ba, wa'annan na so su ganka, can bala'i ya taso, can kai ake jira ka warware, can matsala ta taso, kai ake jira ka warware, haka ake ciki. An fahimta? To kuma za ku iya ganin ga musiba ta same ka, amma ɗauke da musibar akwai kuma wani alkhairi tattare da ita. Bari ba ku misali yanzu.
Nan a cikin ku duk wacce ta rayu da mamarta da babanta suka girma tare, ta san irin gudunmawar da iyaye ke kawo ma ɗa lokacin da ɗa yake buƙatar ɗauki. Haka ne? To sai ku dawo ku kalli rayuwar babban mai gida Annabi Muhammad gaba ɗaya. Shi tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah sai ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifa. Ya zo duniya da shekara 6 ya rayu da mahaifiyar, sai Allah ya ɗauke ta. Amma a wannan shekara 6 da ya rayu da ita, kafin ya koma zuwa ga Allah, takan kalle shi ta ce masa kun rajulan, ka zama namiji. Haka take faɗa masa, sai ta ce masa ka zama namiji. A wannan shekarun da shekara 6 nan da ya dawo hannun kakansa Abdulmuttalibi, ya rene shi da shekara 2, har yana da shekara 8 sai ya rasu. Wanda ya dawo ya ɗauki nauyin kulawa da shi wajen renansa ƙanin mahaifinsa Abdulmuttalibi, Abu Talib kai. In ko karanta littattafan siyar da tarihi za a ce ko da baban Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama, walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai ban masa ko sisi ba. Kun ga wannan abin har sai da Allah ya faɗa wa Annabi shi a matsayin ni'ima, ya ce alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka muka yi maka makowa, ba mu same ka ba. To wannan abin ga mutumin da ya taso haka, ke da kika rayu da iyayenki kika girma tare da su, suke kawo miki ɗauki sannan kike so, ba za ki gane haɗarin abin ba sai kin samu wacce ta taso cikin maraici. Ita za ta faɗa miki irin zafin da ake ji idan mutum ya taso a irin wannan rayuwar. Ta amma menene ɗaya daga cikin hikimar Allah na tsarawa Annabi wannan? Shine wani nauyi Allah yake so ya ɗora masa nan gaba. Idan bai taso cikin irin wannan rayuwar ba, kun lura? To ɗaukan irin wannan nauyin yana da ainihin wato wahala. Ya kai ka gani to yana yi, amma dai ba zai zama yana da ƙara kamar na dawa. To wannan yana daga ciki. Ya ƙulu Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana faɗa fi Shifa'il Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar, a littafin sa kenan, wal Hikmati wat Ta'lil, a shafi na 432, ya ce walau zahabna, da za mu tafi, nadhkuru ma yattali'u alaihi amsaluna, za mu dinga ambato wanda kwatankwacin mu suke leƙe-leƙe da bincike, min hikimatin lahi ta'ala fi khalqihi wa amrihi, wajen hikiman Allah a cikin halittunsa da al'amarinsa, laza da zalika ala asharata alafi maudu'in, da wannan ya karu akan ɗaruruwan ko dubunnan ɗaruruwan abin da ya shafi maudu'i, ma'a kusuri azhanina, tare da takaituwar hankalinmu, wa naqsi uqulina, da kuma hankalinmu yana da tawaya, wa ma'arifatina, da kuma iliminmu yana da ainihin wato tawaya idan aka haɗa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, wa talashiha, kai da ma raunin da ilimin take da shi. Saboda duk abin da ɗan adam ya sani a duniya, za ku ga alimta shi'an ne wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abu ne, amma wani abu ya ɓace maka da yawa. Yanzu akwai likitan ido da muka yi magana da shi, ya ce min full da dim, dogon zango da gajeren zango da Allah ya sa a idan ɗan adam ya fi miliyan 1. Sana akwai likitan da ya rantsa min, ya ce nan kan ɗan adam, ya ce billahi lazi la ilaha illa, wajen jijiyoyin ido duk duniya babu likitan da ya sai faɗa maka jijiyoyi ƙaya nawa ne, babu. Shi yasa da wuya ku iya samun mutumin da ya karanta ɗan adam ya san shi duka. Yau za ku ga wannan ya ji ya yi karatu tun daga firamare, sakandare, ya je jami'a, ya digiri na ɗaya, ya na biyu, na uku, ya zama profesa, aka ci ya kai kat. Duk wannan karatun a ido ya ƙare. Da an bar idan ɗan adam an tafi wani ɓangare na jikin ɗan adam bai sani ba, sannan har yanzu akwai matsalar da bai sani ba a idan. Kun lura? To shine sai yake cewa inda za mu tafi wa talashi ulumil khala'iqi, da kuma raunin ilimin halittu, jami'ihim fi ilmin lahi, gabaki ɗaya a cikin ilimin Allah, ka talashi ɗau isradi, kamar raunin ne haske na fitila, fi ainihin shamsi, a cikin rana.
Lalla yanzu yadda ranar nan ta fito, wani ya fita wajen nan ya kunna fitila. Ya ce wa hada taqribun, wannan na yi ne dan in kusanto maka ka gane bambanci ta fuskar ilimin halitta da Allah. Ya ce wa illa, in ba haka ba, fal amru fawqa zalika, in ana maganan abin da Allah ya sani ne, ya ma fi ƙarfin wannan. Walil amradi, ya ce rashin lafiya, wal asqamu, da cututtuka, khasatan a keɓe, fawa'idun wa hikam, yana da nashi fa'idojin da kuma hikimomin. Ashara Ibn al-Qayyim ila annahu ahsaha, Ibn al-Qayyim yayi nuni zuwa ga cewa ya ƙididdige ta, fazadat ala mi'ati fa'idatin, ta kai ta ƙaru ta kai fa'ida 100. Wa hadhihi ba'du fawaid wa hikamu al-ibtilatu, ga wasu daga cikin fa'idoji da hikimomin da ke sa Allah ya dinga kawo mutane ainihin wato jarraba. Shi yasa kuka ga ba mutum wani lokacin yana rashin lafiya ba sai a ce wai wannan jinyar ta yi tsawo, gara da ma ya cika a huta ko? To ku kuke ganin haka. Asali abin da yanzu ake samu na mautul fuja'a, wallahi manzan Allah bai so ma al'ummar shi haka ba. Mautul fuja'a, kuna zaune kawai da mutum ana magana ka taba shi kawai kaga ya mutu. A annabi ya fi so asali al'ummarsa duk wanda zai rashin lafiya ya ciwo dan ya zama sababin kafara gare shi kafin ya koma zuwa ga Allah. Wannan mautul fuja'a da kuga ana samu alama ne na tashin alkiyama. Dan dama manzon Allah ya ce yana daga cikin asharatus sa'a shine za a samu mautul fuja'a, mutuwa ta on expect, ba zato ba tsammani, kai kana magana da mutum ka ji yayi shiru, kana duba ka ga ya mutu, ka rasa sanin me ya faru. Sai ya ce abu na farko, annahu yumahhisu, jarrabawa ita take tantance ma fil qalbi, abin da ke cikin zuciya. Qala ta'ala, Allah ya ce wal yabtali Allah, dan Allah ya jarraba ma fi sudurikum, abin da ke cikin kirazanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, sannan dan Allah ya tantance abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, saboda Allah ya san abin da kirazan mutane suke boyewa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, sai ya ce tamhisu ma fi qulubil mu'minina, idan an ce tantance abin da ke cikin zukatan mu'mine, huwa talkhisuhu wa tanqituhu wa tahzibuhu, shine tsarkake zuciyar da tantance ta da tace ta. Fa innal quluba, ya ce saboda ita zukatan dan adam da kake gani, yukhalituha, wato bi galabati taba'i, wani lokaci yana cakuɗa da ita da ainihin wato rinjaye na ɗabi'a ita rai ɗin, wa mailin nufusi, da kuma karkatar rayuka, wa hukumul adati, da hukunci na al'ada, wa tazyinin shaitan, da kuma ƙawatawa shaitan, wasu ila'il gafala, wani lokaci rafkana ta zo ta rinjaye shi ɗan adam ɗin. Ma yudaddu, abin da yake kishiyantar ma'udi a fi hamilal imani, abin da aka saka a cikinta na asali na imani, wal Islami, da musulunci, wal birri, da nagarta, wa taqwa, da tsoron Allah. Sai ya ce falau turkat fi afiyatin da'imatin mustamirratin, dan adam inda zaka bar shi cikin lafiya lau ko da yaushe kuma ya tafi a haka, sai ya ce lam tatakhallas min hadhihi al mukhalata, to wannan abin da ɗan adam ɗabi'arsa take kai na wa'annan ababen da ke rinjaya na ɗabi'a, to ba za ta kuɓuta daga wa'annan abin ba. Walam tatamahhas minhu, sannan ba za ta tantance daga wa'annan abubuwan ba. Sai ya ce faktadar hikimatul azizi, sai hikiman Allah ta hukunta an ƙayyada lahu min al-mihan wal balaya, an ƙayyada laha, sai Allah ya ƙayyade ga ainihin wato ita rai min al-mihan wal balaya, na gwaji da jarrabawa, ma ya kunu kaddawa'il kariha, wanda zai zamanto kaman magani ne da kake ki, liman arada lahu da'un, ga wanda cuta ta bujuro masa. Da Allah yanzu magani, akwai cututtukan da in an ce sai in magani na da daɗi ake sha. Galibin magungunan da ake sha ba su da daɗi, ko kuwa sun ma fi yawa ko? Amma haka ake haƙura a sha su saboda ana neman me? Ana neman lafiya. Sai in lam ya tadaraku tabibuhu, idan likitan da zai masa magani bai riske shi ba, bi izalatihi, ta hanyar kusan masa da wannan ciwon, wa tanqitihi min jasadihi, da kuma wato tsarkake shi daga jikinsa.
Wa illa khifa alaihi min al-fasad wal halak, in ba haka ba ana ji wa tsoron mutum halaka da kuma ainihin wato lalacewa. To wannan yana daga ciki. Abu na biyu ya ce annahu yufarriqu bayna at-tayyib wal khabith. Idan Allah ya kawo jarrabawa, tana bambancewa tsakanin mutumin kirki da mutumin banza. Ko mata biyu, uku, huɗu kake da su, sanda kake da shi wallahi ba za ka gane wa ke zaune da kai dan Allah ba sai jarrabawa ta zo. Ba haka ba ne? To shine sai ya ce qala ta'ala, Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai taɓa kyala masu imani ba akan abin da suke da'awa na imani hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya kawo abin da za a tantance a gane mutumin kirki da mutumin banza. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi, Allah ba zai tsinkayar da ku gaibi ba, walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yana tsinkayar da gaibi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Sai ce fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, in kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuna da lada wanda yake mai girma babba, in ji Allah. Fal insanu al-khabisu, mutumin da yake ba mai tsarkakakke ba, yana da muni tattare da shi, akwai datti. Huwa alladhi yuhibbu an ya'isha fi raha, shine wanda yake so ya rayu a cikin rayuwarsa gaba ɗaya kowane ɓangare yalwa ne. Kun gane? Wala yuhibbu wala yarda bi shiddati badalan minhu, kuma kawai ya tsara wa kansa bai taɓa yadda fa da kishiyar haka. Shi yasa in kika ganki a wani matsayi babba, waye ya kai ki? Ran da ya ce sakko dawo ƙasa, ki ce kin sako kuma kin gode. Amma ya ɗauke ki ya kai ki, ran da ya ce ki sako kuma ki ce Allah bai isa ba, ai kuma ga yadda za a ƙare kuwa. To wasu ba haka suke mu'amalantar Allah, ya ɗauke su ya kai su wani matsayi, wata rana ya ce su sako daga ina, sai su ce sun yadda da kaiwan amma ba su yadda da saukan ba. Kuma duk yadda za su yi a gane cewa ba su samu matsala ba sai sun yi, babu ruwanka. To shine sai ya ce wala bil yusri usran, bai yadda da sauƙi ba in yana ciki a ce jarrabawa ta tsanani ta zo. Amma al insanu tayyibu, amma mutumin da yake yana da tsarki, wa huwa alladhi yu'minu bi qawlihi ta'ala, shine wanda ya imani da faɗin Allah, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kace babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, Allah shi yake jibinta al'amuran mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, dama masu imani ga Allah suke dogara. Qala Ibn Kathir rahimahullah, ai la budda an ya'qida sababan, dole mutum ya kulla sababi min al-mihnati na jarrabawa, ya zaharu fihi waliyuhu, ko Allah subhanahu wata'ala sai ya kulla sababin da wanda yake masoyinsa ne zai bayyana a ciki, wa yaftaduhu fihi aduhu, kuma wanda yake makiyin Allah ne sai ya kunyata a cikin jarrabawa. Yu'rafu bihi al-mu'minu as-sabiru, sai jarrabawa sai ta zo sannan za a gane mumini mai haƙuri. Sannan wal munafiqul fajiru, lokacin wanda yake munafiki ne fajiri, in ta zo duk za a gane. Na faɗa na ce akwai labarai guda biyu duka sun faru. Ɗaya na wata mata ne, suna mijin yana da arziki, ‘ya'yansu wajen uku, sai ya zo ya samu kariyar tattalin arziki. Sai da ta kai da ya yi kuɗi fa, amma sai da ta kai yana iya hawa mota open body tun daga Kano har Legas don kawai ya samu ₦20,000 ya dawo. Aka zo aka samu wasu suka ziga ta, suka ce to ta tsaya nan sai ta mutu da yarintarta da komai na neman ya kashe ta. Kuma Allah ya jarrabe shi da mugun santa. Wallahi duk wanda zai iya kamun kafa da shi ya ba ta haƙuri sai da amma Allah wasu suka ziga ta suka ce to ta zauna da kyanta da komai haka, ai wallahi da ta balle auren za ta samu wanda zai aure ta. Kuma haka haka daga ƙarshe dai yana ji yana kallo, haka ya haƙura ya rabu da ita. Daga baya sai Allah ya sa sai arzikin ya dawo, da kuma sai ta dawo ta ce a bashi haƙuri. Kun san wani lokaci mata in suka tashi tunani Wallahi yadda ka san ba tunanin mutane ba. Za ki haifi yarinya, ki mata tarbiyya, kin fi mata ƙaunar alheri sama da kowa a duniya. Idan matsala ta shiga, ki za ki fara kowa kafin kuka, kafin kowa ya kuka. Amma wallahi rana ɗaya tana iya ganin wani ta ɗauko miki ta ce shi take so, ki ce mata a'a, kuma a ranar ta da duk duniya tana iya sabawa da shi saboda wannan. Dalawa ke wannan tunanin? Mata ne ke wannan tunanin. Kun ko ga akwai matsala ne. Eh, to ko jiya na ga wata tsohuwa da ta gudu daga Nijar, yau tana maganan wajen shekara 80. Eh, saboda ta ce tana kira zuwa ga 'yan mata, ji tsoron Allah. Yanzu ita ta ce bata san kowa nata ba a duniya. Asali daga aure ne aka yi mata, ta gaba za ta iya zama mata balle auren ta shigo jihar Nasarawa. Sai yanzu ta ce a nan da ta zo ta haifi 'ya'ya shida, yanzu ba ko ɗaya, ƙarfinta ya ƙare. Kuma can inda ta riga ta baro yanzu ba ta tsammanin akwai wani wanda suka taso wanda ya rage wanda yake da rai. So nihayatul mataf ta ce tana kira zuwa ga 'yan mata, lala su daina bijire ma iyayensu, su dinga yin haƙuri da yanayi na rayuwa. Akwai yarinyar da aka zo gidana aka ƙwanƙwasa min ƙofa, na fito, hankali na ya tashi don mamata ce min aka yi musulunta ta yi, kuma yau wajen shekara 30 suna tare da mijin. To yana da wata yarinya da ya zo zai mata aure, baban ya ƙi yadda a yi mata aure har sai da abin ya je kotu, alƙali ya ɗaura ma yarinya aure. To ita wannan mamar ta ce wallahi idan baban bai bari an ma ita aure ba, dama baban ta fasto ne, wallahi saboda magana auren nan tana iya komawa inda ta fito. To kun ga an zo an ce mana za a yi ridda, a matsayin mu na masu karantarwa ai dole hankali ya tashi ko? Sai na tashi, mutumin bai ma san da zuwa na ba. Na je ne mai sallama, muka zauna, gani ga matar ga annaba, kowa ya bayani. Da na gama sauraren mamar da yar, sai na saurari baban, sai ya koro, ce shi bai hana yarinyar nan ci aure ba. Ya ce balma hasali ai ya tura shi wanda zai aure yarinyar, ya ce ta je ta ga dangin baban shi, kuma sun je sun gani. Ya ce matsala guda ɗaya aka samu. Ya ce yanzu abin da ke tafiya shine yana zaune shine uban yarinyar nan, wai sai ɓangaren mijin da ita matar da ‘yar kawai su suka zaɓi date ɗin ranar da za a ɗaura aure, kuma aka buga kati, kuma aka kawo, kuma aka ce wai dole sai ya yadda an ɗaura aure a rana. Sai na ce wa to gaskiya inda haka ne ba kuma yi adalci ba tsakani da Allah. To wai a gabana yarinyar nan take cewa wai wallahi tallahi ina tashi na fita na bar gidan nan, ita in dai babanta ba zai mata abin da take so ba, ita ma fita za ta bar gidan nan. Wala ni ma ban daga mata baka, na ce kalle ta, na ce ashe ke yar iska ce baki da mutunci. Na ce na rantse da Allah da na san wanda zai aure ki wallahi sai na ce kare aure ki. Dan duk yarinyar da za ta iya kallon ubanta, ni in zo a matsayin malamin addini tana iya faɗa ma ubanta haka a gabana, billahi allazi la ilaha illa huwa bata da mutunci. So kun ga irin wannan alhakin da 'yan mata suke yi wa iyayensu su fito na fito da su. To ko da iyayenku suna da kurakurai, idan ba ku yi haƙuri ba kuka tafi, Allah sai ya jarrabe ku a rayuwa. Kuma mun ga jarrabawan irin waɗannan da yawa suna faffaruwa. Allah ya sa mu dace. Qala ahadu salafi, ɗaya daga cikin magabata yake cewa annasu, mutane, ma damu fi afiyatin, matuƙar suna zaune lafiya haka, to fahum masturuna, to da kaga akwai abin da yake rufe. Amma fa idza nazala bihim bala'un, idan jarrabawa ta sakko, to saru ila haqa'iqihim, to kowa zai koma zuwa ga haƙiƙanin yadda yake. Fasara almu'minu ila imanihi, to lokacin mai imani imaninsa sai ya bayyana. Wa sara almunafiqu ila nifaqihi, munafiki kuma sai koma zuwa ga munafuncinsa, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a hasiban nasu, yanzu mutane kuna tsammanin an yi turaku a ƙyale ku, an ya kulu amanna, saboda kun ce kun yi imani da Allah, wa hum la yuftanuna, ba za a jarraba ku ba. Allah sai ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, na jarrabo inda suke gabanin su.
Falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya san suwaye masu gaskiya a imanin su, sannan wala ya'lamanna al-kadhibina, sannan Allah ya san suwaye makaryata. Qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa am hasibtum, kuna tsammanin an tadkhulul jannata, ku je ku shiga aljanna haka kawai, walamma ya'tikum, bayan ku har yanzu bai zo muku ba, masalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya zo mu inda suke gaban ku, massatuhumul ba'sa wad darra'u, tsanance tsanance da cututtuka ya zo musu, wa zilzilu, aka girgiza su, hatta ya qula rasul, har sai da annabin ya faɗa, walladina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullahi, ya sani taimakon Allah zai zo. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrullahi qaribun, taimakon Allah yana kusa. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna tsammanin ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, bayan har yanzu Allah bai bayyana wa duniya ba suwaye suka yi ƙoƙari a cikin ku, wa ya'lamu as-sabirin, kuma bai san suwaye masu haƙuri ba. Ya qulu Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce li ya'lamu al-mubtala, duk wanda aka jarrabe shi ya sani, annal masa'iba, matsaloli na rayuwa da za su dinga zuwa, annal musibata, lallai ita musiba, ma ja'at lutuhlikahu wa taqtulahu, asali bata zo ba dan ta halaka ka ko ta kashe ka, wa inna ma ja'at litamtahina sabrahu, ta zo ne dan ta jarraba haƙurinka, wa tabtaliyahu, dan kuma ta jarraba ka. Fatabayyana hina idin, fayatabayyanu hina idan, to sai bayyana a lokacin, hal yasluhu listikdamihi, shin ka cancanta Allah ya amfani da kai, wa ja'alihi, da kuma sanya ka, min awliya'ihi, daga cikin masoyansa, wa hizbihi, daga cikin jama'arsa aula. Dalili kenan, Allah sai ya kawo jarrabawa dan a jarraba ka, da wannan jarrabawar a ga cin ka cancanta ka shiga cikin wanda Allah zai amfani da kai, masoyansa, jama'arsa. Fa in sabata, to in jarrabawar ta zo ka tabbata, istafahu wastabahu, sai Allah ya zaɓi mutum sai ya sa cikin mutanensa, wa khala'a alaihi khalqal ikram, sai Allah izartar maka, isa maka riga ta karamci, wa albasahu malabisal fadl, sannan isanya maka tufafi na falala, wa ja'ala awliya'ahu wa hizbahu, sai ya sanya waliyansa da jama'arsa, khadaman lahu, suna masa hidima, wa aunan lahu, suna taimakon mutum. To wannan duka yana daga cikin asbab ɗin da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ainihin wato jarrabawa, yana ciki. Sannan gaba ta uku da za mu tsaya a kanta shine izharul muhib, bayyanan masoyi, min al mubghid, da wanda yake maki. Yanzu kina da makami, kina da kuɗi a hannunki, kowa zai zo ya zagaye ki a daidai lokacin da wuya ki gane mai son ki. Ai annahu yazharul muhib, zai bayyana masoyi, liman nazala bihi albala'u aw almubghid lahu, ga wanda bala'i ya sauka gare shi ko kuma waye makiyin shi. Fala tadhharu almahabba, soyayya ba ta bayyana, wal bagda'u, da kiyayya, illa liman nazala bihi albala'u, sai ga wanda bala'i ya sauka gare shi. Ko kuwa fa in hallat musiba bil insani, idan fa idza hallat musiba bil insani, idan musiba ta sauka ga mutum, tajidu hunaka man yaltaffu hawlahu, to za ka samu inda suke zagaye da shi, min ahlil fadl wal khairi, cikin ma'abuta falala da alkhairi, wa yuqaddimuna al-auna wa yadal musa'ada, suna gabatar da gudunmawa da hannun taimako, wa yaskharuna fi dhalika al-walad wal mala, suna wato horar da 'ya'yansu da dukiyarsu don taimako. Wa rubbama yuqaddimu nafsahu fi khidmati hadha al-mubtala, wani lokaci zaka samu shi da kansa zai yi aiki dan ya taimake ka a matsayin wanda aka jarraba, ka shiga cikin matsala. Fatajidul wahid minhum, zaka samu ɗaya daga cikin waɗanda suke ma'abuta falala ne, yas'a wa yajiddu wa yastahidu, yana aiki ya dage yana ƙoƙari, fi rafi hadal bala, wajen musibar da ta afko maka, ya za ya ɗauke maka ita, au takfifihi, ko ya za a yi ka samu sauƙinta, bi qadril mustata, a gwargwadon yadda zai iya. In asibiti ne ya ce ai abinci a kai, in kuɗin magani ne ya je ya duba bil ɗin ya taru, tun da ya san ka shiga matsala ba za ka iya biya ma.
Ya za a iya biya? In iyalai ne ka bari babu abinci a gida, ya ga to su ma iyalan ya zai taimaka musu. Lakin alal janibil akhar, amma ta ɗaya ɓangare kuma akwai ashamit, mai dariya, alladhi yafrahu bi nuzuli hadha bala. Gashi kuma ka shiga cikin matsala, amma dariya yake maka, ka faɗa ina. A jiya kuma yana cikin mutanen da wataƙila su suke yan gaba-gaba wajen nuna makawa, amma yanzu da aka shiga matsala sai kaga wanda baka yi tsammanin shi zai kawo maka gudunmawa ba cikin matsala ka, shi zai kawo maka wa. Wanda kake ganin wataƙila a da shi ne lamba ta ɗaya wajen ko mutuwa za ka yi shi zai fara kare ka saboda nuna maka ƙauna, sai ka samu kuma tofa yanzu in ba sa'a ba, yanzu gashi ta bayyana, dariya yake maka. Wa kana qabla nuzulil bala'i bi hadha al-mubtala, gabanin saukan wannan bala'in ga wanda aka jarraba, hanunan fi zahiri, yana nuna maka tausayi a zahiri, sannan mushfiqan, yana nuna maka jin kai, yaltaffu hawlahu waqtal afiyati warraha, kuma yana kewaye da kai a lokacin da kake cikin lafiya da wadata. Lakin waqta nuzul waqta lakin waqtal bala wa nuzulil musiba, sai dai lokacin bala'i da saukan musiba, in ma fil jasadi, ko a jikinka, awul mali, ko a dukiya, yanfaddu anhu, sai ya watsi ya baka guri. Bal rubbama yata'anu fihi, kai so da ma wani bayan ka shiga matsala ya zauna ya maka dariya, kuma wallahi duk majalisin da ya zauna sai ya zage ka kuma, sai ba gashi nan ba. Wa yadhharu fujuruhu, ya bayyanar da fajircin sa gare ka, sannan wa yujahiru bi shamatatihi, kuma ya bayyanar da dariyarsa duk inda ka zauna sai ya ma dariya, kuma sai ya faɗi saƙon ta yadda sai saƙon ya dawo maka don ka gane cewa fa yanzu fa yana farin ciki da matsalar da ka shiga, ko kuwa. Wa haka za dauman almasa'i, to haka nan ko da yake matsaloli suke, tufarziru, wato takan ainihin wato a tantance, wa tudhirun nasa, tana bayyanar da mutane, fa yakunu hunaka ahlul fadl was sala. Daga nan zaka gane akwai masu falala da gyara, tanfa'uka ba'dal musiba suhbatuhu, wanda abokantaka da su bayan musiba ta zo to sai taimaka wa amfani. Da Allah yanzu idan kina da dama, mutane sun zo sun gewaye ki, sanda ake akwai kin kasa gane wake tare da ke na hakika, sai Allah ya kawo jarrabawa sai babu, sai ta bayyana gare ki, kika gane ga waɗanda suke son ki so na tsakani da Allah, ga waɗanda dama wani abu ya kawo su. Daga baya sai jarrabawa ta kai, sai abin da kika rasa ya dawo. Ke mahaukaciyar ina ce da za ki ɗauko waɗancan maƙiyan da suka yi miki dariya kuma ki sake jona ki a jikinsu? Kuna fahimta? To wannan yana ciki. Sai ya ce wa akharuna, wato wasu kuma shine zahara ma'adinuhum, ma'adaninsu, asalinsu yaka bayyana, litakuna alal hazar minhum, dan ka zamanto akan takazan dan akan su. Da haka fatudhhirul masaibu, matsaloli na musibu da Allah ke jarraba dan adam da su, tana bayyana da almuhibba, masoyi na haƙiƙa, min almubghidi, akan wanda yake makiyinka ne. Wallahi wani yana kiyayyaka yana tare da kai. Yanzu akwai wacce na ji tana ba da labari, ita da kanta ƙawarta ce, ita take taimakonta, tana da sana'a. Ta ce amma wallahi haka ta zo ta shiga rayuwar ta, hatta auren da za ta sai da ta je ta sa aka yi sihiri aka bata auren. Kuma wallahi ita wai haushi take ji, wai dan mai ƙawarta ta samu dama take taimakonta a rayuwa. Eh, kun gani? To shine wannan yake cewa jazallahu ash-shada'i da kullu khairin, Allah ka sakawa tsanance tsanance da kowane irin alkhairi. Arabtu biha, na sani ta hanyar jarrabawa, aduwi min sadiki, daga nan ne na gane waye masoyina, waye makina. Yanzu matar da na ba da misali da ita ɗazu da muka ce ta kasa haƙuri, ai dukkan kunan na ga da alama kun yi ittifaki, ko ku ne kuke matsayin mazan ta dawo, me shawara ku, a haƙura ko ka a haƙura? Eh, Allah ya sa mu dace. Juya mu ji.